Yana daga cikin abubuwan da bai kamata kowa daga cikinmu ya manta su ba ko ya shagaltu daga su, yi ma ƙasar ka addu'a wadda kake rayuwa a ciki. Wannan ƙasar tana buƙatar addu'a, addu'o'i ta kowane ɓangare. Ita karan kanta ƙasar, wannan azumin da muke ciki dama ce ga al'ummar musulmai gaba ɗaya, tun daga limammai har mamu, maza da mata, ɗaiɗaikunmu da jama'armu, mu yawaita ma ƙasar mu addu'a. Ka yawaita ma ƙasar addu'a, Allah ya buɗa mata ƙofofin arziki. Yawaita addu'ar Allah ya tsare ta daga makircin maƙiya wanda suke neman mu da sharri. Don babu shakku, babu gardama tsakanin duk wani mutum mai hankali ko tsakanin mutane masu hankali cewa wannan ƙasar tana da maƙiya. Yadda a kwanakin baya ko a watannin baya muka yi ta addu'o'i da alƙunutu da cikin sallah da cikin hudubobi, muka ga tasirin addu'ar kuma Allah ya karɓa. To haka ya kamata mu ci gaba da wannan addu'o'in, Allah ya tsare ƙasar. Sannan yin addu'a ga shugabannin da suke jagorancinta, cewa Allah ya ɗora su kan abin da shine alkhairi ga al'ummar, shine amfanin ƙasar. Duk abin da yake kuskure ko talallabiya ko rishin adalci ko rishin daidai ko rishin tausayi, Allah maɗaukin sarki ya tsare su daga afka mishi. Wannan ya daga cikin addu'o'in da ya kamata mu yawaita a wannan lokaci. Sannan muna aiki da wannan damar na musan cewa mu waɗan wannan ƙasar, yadda muka san cikin watan azumin Ramadana mukan ɗauki azumi tare, mu zo mu yi sallar jam'i tare, mu yi tarawihi tare, a yi ashan tare, a yi tahajjudi, sallar dare tare, wani lokaci a taru a yi buɗe baki tare. Wannan ya nuna mana cewa mu al'umma ce guda ɗaya. Da haka wajibi ne mu ci gaba da riƙe junanmu, mu so junanmu a matsayin 'yan uwa, mu manta wani ƙabilanci ko bambancin dangantaka ko saɓanin yare ko ɓangaranci. Don duk lokacin da muka sanya ƙabilanci tsakaninmu, ko muka ware wata ƙabila daban, ko muka yi wariyar launin fata, wannan yakan bai wa maƙiyanmu dama ne akan mu. Duk lokacin da ake so a ci galaba kan wata ƙasa, ba za a taɓa cin nasara akan ƙasa ba sai ya zamanto an haɗa kai da waɗansu gurɓatattu daga cikin 'yan ƙasar. To kuma 'yan ƙasar mu ne. In na tsare ɓangare na, ka tsare ɓangaren ka, ban yadda ta hanya ta a cuci ƙasa ta ba, kai ma baka yadda ba, kowa bai yadda ba, ko da maƙiyi ya so ya ratsa ba zai iya ratsa ba. Dan Bahaushe na cewa a karin magana, sai bango ya tsage sannan kaɗangare ke ratsawa. Wato sai mun saki juna, mun kyamaci juna, sai sauran mu tunaninsu ya lalace, sannan maƙiyanmu za su iya aiki da su wajen su ga sun ainihin cutar da mu. Abubuwan da suke faruwa wanda kake gani ana samu a labaru, na ce an kama makamai a wuri kaza, ko an kama waɗansu da kayan ta'addanci a wuri kaza, ko an kama waɗansu da ƙwaya, ko an kama waɗansu da bindigogi. Waɗannan za ga galibin su wane 'yan ƙasar ne. Saboda gurɓacewar tunani da lalacewar hankali, 'yan kuɗaɗe da za a baka 'yan kaɗan, sai ka shigar da wani abu a cikin ƙasarka wanda za a wayi gari ya cutar da kai, ya cutar da iyayenka, ya cutar da al'ummarka. Kamar yadda muka sha gai, kai ɗan Nijar, idan Nijar ta rikice a duniya ba inda za ka je wanda ya kai ma Nijar. Duk inda za ka je sunan ka ɗan gudun hijira, amma a nan kuma gidanku ne. Da haka ka manta da duk wata siyasar ka, ka manta da wani yarenka ko kabilancinka, ya zamanto abin da ka sa gaba shine ƙasar, ci gabanta da ainihin zaman lahiyarta. Sannan ya kowa musulmai, dole ya zamanto in muna yin ƙasa guda, sai ya zamanto muna son juna, muna taimaka mu juna. In ana cikin tsanani, 'yan kasuwa ya kamata su yi rangwamen kaya, su daina tsananta ma talakawa. Wanda yake da abin da zai iya ciyar da ɗan uwan shi na taimako da tallafi, ya kamata ya bashi. Ɗan uwanka musulmi ne kuma yana azumi, kai Allah ya baka abin da zaka ci ka sha har ka raga, shi kuma baya da buɗe baki, ni zai hana ka taimaka mishi? Wannan ya daga cikin abubuwan da ya kamata musulmai mu ainihin mayar da hankali gare su. Sannan kowa daga cikinmu ya ɗauki kanshi a matsayin jami'in tsaro ne. Me nake nufi da wannan magana? Dukkanmu nauyin zaman lafiya a cikin ƙasar nan ya rataya a wuyanmu, ba wai ya rataya ne kan jami'an tsaro ba kawai. Da haka in ba mu ba da tamu gudunmuwa wajen samar da zaman lafiya cikin ƙasa, jami'an tsaro su kaɗai ba su iyawa. Mu ne ke rayuwa cikin al'umma, idan wani ya shigo cikinmu wanda ba mu yadda da shi ba, mu din ne za mu isar da sako ga hukuma. Da haka ya zamanto kana shirye wajen bayar da gudunmuwa wajen samar da zaman lafiya. Kaga waɗansu na ƙulla wani makirci, ko kuma suna shuka wata tsiya, ko kaga waɗanda baka yadda da su ba, wajibinka ne ka isar ma hukuma, saboda yana daga cikin ba da gudunmuwa a wajen samar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Abu na ƙarshe, dole mu tashi mu yi ilimi, dole mu tashi mu yi aiki. Ba ƙasar da za ta ci gaba idan mutane na ragganci. Matasa su daina zaman kashe wando, mutane su daina zaman ɓata lokaci. Mutum ka zauna baka sana'a, baka aikin hannu, baka neman ilimin addini, baka neman ilimin boko, kai kana zaune ne zaune gari banza. Wannan zai dinga sa maka tunanin ta'addanci.
Don duk wanda yake zaune bai aikin komai, idan an zo an gitta mai wata ɓannar da zai iya samun kuɗi, a gaggauta zai karɓe ta. Da haka matasa na buƙatar aiki. Dole ne mutane su tashi su yi aiki, su riƙe sana'o'insu, su nemi ilimi. Ƙasa ba ta ci gaba da jahilci. Mu zauna ba ilimi, ilimin addini da ilimin zamani, mu zauna ba sana'a, ba kasuwanci, wannan ba zai kai mu ko ina ba. Haka.